Eh, alhajin Allah. Wato, ka san inda shi amfanin zunubi romo. Na yi iya ƙoƙari na da 'yan kuɗaɗen da nake samu, na siyo benza. Saboda abun kunya ne a guri na a ce an yi sababbin 'yan kwanyamu, ba ni da motar ɗaukar su. Kuma ni ina da yaƙinin cewar su wannan 'yan mata da nake kawo muku, alhajin Allah, ai ci gaba ne. Na taimake su, na taimaki iyayensu. Eh, shi ne magana ta gaskiya. Ni kaina ina kallon haka. A ce zan zo wajenka sai dai mu sauka a Nafef. Kwandami wa mota dare iya dare, in na zo ba wanda ya san waya a ciki. Shi ne ai. Haka nake so. Eh, ga baƙuwa ma, na ga na yi baƙuwa ne. Amma alhajin Allah, ka san ni ɗin nan da kake gani bakin wuta ne, iyakacin bakin wuta. ‘Yan mata ne a layinmu sun kusa su 40. A layinmu fa wani layi nan da ina da shago na kama na haɗe shagon nan kullum ina kunna kiɗa. Aka yi kuɗi kuɗi aka tashe ni. ‘Yan mata ne a layin sun kusa 30. Kowace sai da na kawo mata ci gaba, babu wanda ba ta da babbar waya. Shi ne ai. Ah, mu ba haka da mu. To, bari mu gama sai in kira ka. Allah ya sa dai lafiya.
Tunda ka ganna ai ba lafiya ba. Ni kake ma tambaya lafiya?
A to,
Ya muka yi da kai?
Ni ya muka yi da ke? In ya muka yi da ke, ni ma ya muka yi da ke.
Shiru na ji ka shiru. Kwana biyu mun yi magana da kai, ka karɓi abubuwa a hannuna, ka ce za ka kai ni gun manya-manyan mutane domin a samu harka, amma kuma na ji ka shiru.
Eh, matsalar da aka samu shine na fahimci yanzu kin rage zuwa gurin bokayenki. Jininki yayi ƙasa, jininki iya nema i corrupting. I bushe i kandare. Ga ki dai wannan kuma komai ya shiru.
A'a. 'Yan siyasa da manya-manyan masu kuɗi da ka ce za ka kai ni gurinsu ka karɓi kuɗina.
To magana ta dan Allah da zan gaya miki ta kuma gaskiya rak shine ni akwai wanda na tura hotonki da igauro min dutse da na haka na tare da isa musu kirin ɗin wata iwar gaje.
Hoton nawa?
Ƙwarai kuwa.
Magana nake ma ta yanzu, ta maganar da muka yi da kai, ka anshi kuɗaɗe na za ka kai ni gun 'yan siyasa da manya-manyan masu kuɗi.
Eh, waɗanda muka yi a baya ai an yi ko? Ai dai an yi a baya na har haɗa ki da wasu ko? To kin biya ni, ni ma na miki abin da kike so. Shikenan.
Waɗanda muka yi da kai baka kai ni ba.
Na yanzu ko na wancan bayan?
Na yanzu maganar da muka yi da kai yanzu ka anshi kuɗaɗe na kai na je na sai da abubuwa na masu muhimmanci na kawo ma domin a je a sami yadda za a yi a haɗa a zo a kai ni gun mutanen.
Eh. To ai aka tura hotonki ne rejecting ake. Sai an tura hotonki sai na gama koɗa ki ne miki kirari ina zabga hotonki sai ya scrolling down sai a wuce.
Kawai dai ka faɗi gaskiya.
Ke ma ki faɗi gaskiya. Me kika yi? Ke ma ki faɗan gaskiya. Ne fa tunani nake anya ba jinin da baka goga miki ba, ni ba haka na san ki ba. Ni ma ba haka na san ki ba. Amma yanzu haba.
Ni zaka ci wa amana ko?
Ni ma ni zaki ciwo amana? Wa'azi muke? Da zaki ce mun ci amana juna wa'azi muke yi? Ko ni da ke a cikin makon da ya taba ɗauko ko wannan surar ko surar ko Fatiha kin taɓa jin wani ya ɗauko a cikin mu ya karanta dan ɗaya ya faɗa ku? Ko akwai wanda ya ɗauko Ali Imran ko suratul Maryam ko wata sura mai wannan da mutum zai karanta a ce ya taimaki imaninsa. Ba. Shi ne ai. Sai ki yi haƙuri ki canza shiri, ki ƙara shiri, ki ƙara kintsi.
Ni dai duk wani shiri ai yana wurin ka.
Ni to ni da guri na dai ya ƙare. Ni yanzu ai
To yanzu kuɗaɗe na fa maganar su.
Ni wannan kin yi sadaka. Kuɗaɗen ki nan da aka wannan ki sa a ranki kin yi zakka. Dama ba ki taɓa yi ba.
Wallahi ban yi niyya ba za ka sa in yi zakkar dole ba.
To danne nake kwa ko ki min dundu su wanda na ci su faɗo ki ɗauka.